الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Juma'a, yau 26 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda kuma ya dace da 5 ga watan 4 hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyeti da ke nan unguwar Bolari a cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, wancan kwana biyu da ya wuce mun fara Suratul Rahman, mun karanta ayoyi guda nawa a rama? E, nan ba ayan dai nan ba. Mun karanta ayoyi guda biyar a cikin wannan sura mai albarka. Za mu tashi a farkon aya ta 6 insha Allah. Kafin haka akwai takardu da yawa da aka miƙa min a yanzu. A ɗaya daga ciki akwai wacce ta aiko da kuɗi mai yawa a asusun marayu, tana buƙata sa ta a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma biya mata dukkanin bukatunta na alkhairi. Sannan ko ce ita ma ta aiko da 2,000 duk da a cikin wannan asusun na marayu, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ta'ala ya bata lada. So sannan akwai a takarda ɗaya da zan iya karantawa, wata ta rubuto cewar tana fama da rashin lafiya kamar na aljanu, wacce duk wanda ya fito neman ta sai magana ta fara nisa sai ya ainihin waske, kuma har ma zai ce mata yana yawan muggan mafarkai a kanta, wanda watakila waɗannan aljanun ke sa shi. To wannan akwai bukatan a yi addu'a, kuma akwai bukatan a tashi a nemi magani ta hanyoyi da suka dace. Duk hanyar da ya dace na neman magani ya halatta abi, hanya ce ta rukiya ko hanya ce ta maganin gargajiya. Maganin gargajiya kuma kala biyu na, akwai maganin gargajiya na zamani wanda ake kiransu da Islamic medicine. Ina fata an gane, babu wani abu mai suna Islamic, shi ma kan shi magani na gargajiya kawai aka sake masa, aka zamanantar da suna. Ina fata an gane, domin ka ce akwai wani magani wannan shine Islamic, to wanda ba shi ba kuma shi menene? Ina fata an gane, ya zama na kafirci kenan. Kaga babu wannan abun. Maganin da muke sha na asibiti sunan shi magani. Ina fata an gane. Maganin itace da za a baka ko hayaki, shi ma sunan shi magani. Shi magani shine a gwada abu ya aiki kawai, shine ake cewa magani. An fahimci wannan abin da kyau? Domin kashi 99.9 na abin da ake kira da Islamic medicine babu aya ko hadisi a kan shi, kawai ilimi ne, bincike ne. Duk abin da aka gwada ya aiki, ganye ne ko itace ne ko ruwa ne ko menene, shi kenan ya zama magani. Ina fata kun fahimci abin da nake nufi. To kar mutum ya ɗauka yana da wani falala ne na musamman wanda wani magani bai da shi. Duk maganin da zaka sha ka warke, matuƙar ba abu ne na sabon Allah ba, ya halatta.
To ita wannan ta tashi ta nemi magani ta hanyoyin da ya dace. Akwai masana irin waɗannan abubuwa, akwai waɗanda 'yan neman kuɗi ne, akwai waɗanda kuma tsakani da Allah sun san maganin, suna badawa kuma yana aiki. A duk inda aka same su a nemi magani, kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya ta'ala ya yaye mata. Sauran takardun kusan sai na je na zauna na duba su, nan suna da yawa. Malam Usman shi kawai sai mika, bai tace su ba. Sannan shi komanda tacewa yake. To Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. Kai tsaye za mu shiga cikin Suratul Rahman. Kuma malam mun karanta ya fi aya 5 fa. Yauwa, arama ya ce aya 5 mun karanta. Gila ko bacci arama yake ji. Na san mun karanta ya kai wajen aya 10 ko sha wani abu. 10 ne ko? Na'am, lallai aya 10 ne. Ko kuma 10 ko 9. Ina ka mun tsaya wa qimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Lallai mun karanta wannan aya. Sai dai ban fassara ta ba ko? Kila ko ka karanta ban fassara ba, lokaci ya cin mana. To abin da za ka karanta daga kan aya ta 7, was sama'a rafa'aha, sai mu yi gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce was sama'a rafa'aha, sama wannan da muke gani Allah ya ɗaga ta a kanmu, ya zama komai na ƙasanta, ta zama mana kamar rumfa. Bi ma'ana Allah ya rufe mu da wannan saman. Yana daga cikin ayoyin Allah, ga sama nan a tsaye ba tare da muna ganin abin da ke riƙe da saman ba, ya zama wani dirka ne da aka kafa ko kuma wani fila, ya zama kowane irin fila wanda ke babu shi. Babu wanda ya yawo a sararin samaniya ya ce ya taɓa ganin wasu turaku ko waɗansu filas da suke riƙe da wannan sama. Ga sama Allah ya halicce ta, ba abin da ke riƙe da saman sai ikon Allah. Shine ya ce rafa'aha, ya ɗaukaka ta, wa wada'al mizan, sannan Allah ya ajiye ma'auni, ya ajiye sikeli. Sai ce Allah ta tsaga fil mizan, kar ku ƙetare iyaka, kar ku saba Ubangiji subhanahu wa ta'ala fil mizan, a cikin lamarin sikeli, a cikin lamarin ma'auni. Duk abin da ya shafi ma'auni, Allah ce kar ku ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka ta hanyar kar ku yi cuta wajen amfani da sikeli. Sai ce wa qimul wazna, ku tsaida au bil qisti, da adalci. Duk lokacin da za ku yi au, to ku tabbatar kun yi adalci. Awon kuma kowane iri ne. Ranar mun ce awu ya kasu kashi-kashi. Akwai awu da aka sani na kwano. Duk da aka yi maganar masu awu sai a ɗauka ya shafi masu sana'an auna abu suna sayarwa. Lalle wannan yana cikin masu awu, amma hatta masu amfani da skeli na gwada nauyin abu ko kuma gwada tafiyan abu kamar gidajen mai, duk ya shiga cikin alwaznu. Ina fata an gane, ya shiga cikin babin a yi adalci dangane da abin da shafi skeli. Za ka samu masu awu da skeli sukan canja settings nashi ya dinga ba da abin da ba shine hakikanin shi ba. Hakanan masu gidajen mai suna canja settings na ainihin shi wannan abin da ke ba da awu na lita nawa ka sha na mai, he zamo yana gudu. In ka sha lita 10 zai nuna ka sha lita 14 ko 15. To wannan shi ma zalunci ne, wani na shiga cikin tauye ma'auni. Sannan na daga cikin awu, hatta masu awu da tape, kamar masu auna yadi.
Ko masu auna filaye kamar ma'aikatan land, ko kuma dillalai masu yi da igiya, duka ya shiga cikin ainihin ma'auni. Duk abin da za a auna, ko masu awu da ainihin kafa, waɗanda suke takawa su ce fili girman shi ya kai kaza, ya kai 50 by 50 ko ya kai 100 by 100 ko makamancin haka. Duk abin da za a auna shi, to a tabbatar da an yi adalci a wurin auna wannan abu. Yadi za ka auna ko menene, ka tabbatar ka yi shi yadda ya dace. Sannan na daga cikin awu, waɗanda aka ɗauke su aiki na awanni, kullum za ka yi awa 8, shine ƙa'idar da aka ɗauke ka, to kar ka tauye wannan awannin da aka ɗauke ka ba tare da dalili ba. Dole zanto akwai ƙa'ida. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba sukan ɗauki mutane ne based on awanni. A ce kullum za ka yi aiki na awa kaza, awa 3 ne ko awa 4 ne ko awa 8 ko awa 10 ko awa 10, ya danganci lokacinka. Ana biyan ka ne per awa. Haka ake biyan ma'aikata. Ba za a ce albashinka a wata naira 100,000 ba. A watan awa ne, awa nawa kai wa aiki? Ta ce duk awa ɗaya za a biya ka naira kaza. Ina fata kun gane. To wannan yana daga cikin adalci da su suka shimfiɗa a wurin aiki. Shi yasa kai za ka zaɓa da kanka, kullum zan yi aikin awa kaza, a bani misali kaman schedule na safe ko na yamma ko na dare ko duk abin da kai kaga cewa kana da wannan lokaci. Sun yi wannan ne kuma saboda ya zama kowa zai iya aiki, da ɗan makaranta, da waɗanda take da yara, da wanda yake yana da wasu harkoki, yana buƙatan ƙarin income, hanyar samun kuɗi. Akwai wanda aikin shi kwata-kwata awa 4 ne a rana. To in aka ɗauke ka awa 4n nan, ko minti 5 ba za a ƙara maka ba. Dama ƙa'idan su ma kar ka rage musu ko da minti 5. An gane ko? To wannan yana da cikin da duk abin da aka ba wa mutum yana da alaƙa da auna abu, to mutum ya yi adalci. Allah ce wala tukhsirul mizan, kar ku tawaye ma'auni, ci kuma ya hana zalunci ta kowace irin fuska. Allah sai ce wal arda wada'aha lil anam. Wal arda, ita ƙasa kuma, wada'aha, Ubangiji ya sanya ta ne ta zama abun amfani, lil anami, ga halittu. Wannan ƙasan da Allah ya shimfiɗa, ya shimfiɗa ne don amfanin halittu, da mu da dabbobi, kowa na amfana da ƙasa. A cikin ƙasa muke tafiye-tafiye, a cikin ƙasa muke gine-gine, a cikin ƙasa kuma muke ainihin noma, a cikin ƙasa muke tona ƙasan mu samu ruwa, ko kuma duk abin da ke da alaƙa da wannan. Haka sannan su ma dabbobinmu suna amfana da wannan ƙasan. Mata'an lakum wa li an'amikum. Ƙasa a bar amfani ce a gare ku da kuma dabbobinku, abun jin daɗi ne. A taƙaice, daga cikin ni'iman da Allah ya wa ɗan adam, ya shimfiɗa masa ƙasa, wal arda wada'aha lil anam, dan halittu gaba ɗaya. To wannan abu ne da ya zama dole mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'iman da Allah ya mana. Sai Allah ya ce mi?
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fiha fakihatun. Fiha, a cikin ita ƙasa ɗin da Allah ce wal arda wada'aha lil anam, ƙasa Allah ya shimfiɗa ta dan amfanin halittu, sai ce fiha fakihatun, a cikin ƙasan kuma akwai kayan marmari, shine fakiha, kayan marmari kala-kala, wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka taba gani da wanda baka taba gani ba. Idan ka je wasu ƙasashe kaga wani kayan marmarin, ko labarin shi baka taba ji ba, ko a hoto baka taba ganin shi ba. Haka mu ma akwai abin da muke da shi a nan na kayan marmari, su ma ba su taba ganin shi ba, bi ma'ana ma ba su san shi ba. To Allah ce ya sanya kayan marmari fiha, a cikin wannan ƙasan, wan nakhlu zatul akmam. Haka nan kuma akwai dabino ma'abocin kwasfa ko ma'abocin huda, shin al-akmam jam'i ne. Wato Allah ya faɗi dabino, sai ya faɗi kuma yadda tsarin dabinon yake. Zaga wato shi dabino ya sha bamban da lemo ko mangoro ko gwaiba ko wani abu.
Za ga a lokaci ɗaya ne ya fito da yawa a tare kuma a wuri ɗaya. To a lokacin da yake hudowa ɗin nan, za ga wani abu kamar fure, to shine al-akmam. To Allah ya ce wan nakhlu, da kuma dabino, zatul akmam, ma'abocin kwasfa ko ma'abocin huda. Za ga Qur'ani Allah na yawan maganan dabino, saboda a wurin Larabawa na daga cikin abincin da ke da daraja dabino. Su suna ɗaukan dabino a matsayin abinci. Idan ka je Madina da irin su ƙasan Oman, suna cikin ƙasashe masu wanda suka fi kowa yawan dabino a duniya. Za ka ga dabino, akwai wata kasuwan dabino a Madina, dabino kala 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 ya fi 700 ake da shi, dabino kawai, kuma kowanne yana da suna. Kasan Larabawa sun ɗauki dabino da mahimmanci. Dabino kala kala ya fi 700. Yanzu mu dabino kala nan muke da shi? Mu dai namu kala ɗaya ne, wani mai tauri kamar ƙarago, ko ba haka ba ne ba? Duk inda ka ga dabino mai laushi mai daɗi, to ba namu ba ne ba, kawo shi aka yi. Sai wani kuma mai kama da lemun tsami, wanda da ka gatsa shi ka ji wani abin nan zaƙi zaƙi, ɗaci ɗaci, bauri bauri, gashi nan kamar magani. Mu gaba ɗaya dabino ne bamu da shi. Akwai wani dabinon da idan ka ci shi zaka ji kamar kana cin abinci. To Laraba sun ɗauki dabino da mahimmanci, shi yasa su zakan fidda kai ma ana ba da dabino. Yanzu ka ganin ka ba mutum zakan fidda kai dabino, ka haɗa shi da aiki, sai dai ya sayar, ko ba haka ba? Akwai wani fashi tsakanin shi da dabino sai azumi. In ba azumi ya ba, ko na nafila ko na farilla, ba abin da ya haɗa shi da dabino. Amma su Larabawa dabino abinci ne a gunsu. Za a kawo dabino da shayi a matsayin za a ci abinci, a haɗa da nama. Ina fata an gane. To Allah shi yasa ke yawan maganan dabino cikin Qur'ani, sai ce wal habbu, wal habbu, da kuma ƙwaya, kowace irin ƙwaya. Masara kaga ƙwaya ne, da wake da gero da maiwa da shinkafa da alkama, duk abin da ke da ƙwaya shine alhabbu. Zul asfi, ma'abocin ganye. Akwai ƙwayan da yake ganye yake da shi, sannan ganyen nan kuma ɗan adam da dabbobi kowa na amfana da shi. Idan ka ɗauki misali kamar masara ko gero ko wani abu, lokacin da ya tsiro ya miƙe ya sama, idan aka girbe shi aka cire abin da za a cire, shi wannan karan ɗan adam da dabbobi duk suna amfani da shi. Ana amfani da shi wurin yin katanga, sannan ana amfani da shi wurin dafa abinci, dabbobi kuma suna ci. Haka ne ko ba haka ba? To duk waɗannan abubuwan, shi wannan tsiron, bayan abin da za ku cire na amfani, shi ƙwayan, to hatta karan ko ganyen shi ma abin amfani ne. Idan ka ɗauki ganyen wake ko na gyaɗa, shine harawa kenan. Kaga dabbobi su abinci ne mai mahimmanci a wurinsu. Haka ne ko ba haka ba? Yadda ka san nama yake a wurin ɗan adam, haka wasu dabbobi suka ɗauki harawa, abinci ne mai tsada. To Allah ya ce wal habbu dhul asfi, da ƙwaya ma'abociyar ganye, war raihan, da kuma ar-raihan. To a nan kun ga Allah na ta lissafa abin da ke cikin ƙasa ne. Ya ce wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun, a cikin ƙasa akwai kayan marmari, wan nakhlu, akwai dabino, wal habbu, akwai ƙwaya, sai ce war raihan, da kuma ar-raihan. Ar-raihan malamai sun mishi fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce ar-raihan wata itaciya ce mai kamshi, haka wasu malamai suka fassara. Wasu malamai suka ce ar-raihan shine arzikin da ke cikin ƙasa, da zinare da gol da ya sunan shi man fetur da duk abin da ake tono. Yanzu abin da ake tona cikin ƙasa ma sun yi yawa, kullum ƙara gano wasu ake. Duk abin da za a tona ƙasa a ciro shi, kaga zinare ana samun shi a ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda ana samun shi a cikin ruwa, gwalagwale kenan. To shine arraihan, da man fetur da gas da kananzir, duk wannan daga cikin ƙasa ake samo su, da kwalta duka. Tunda kwalta diddiga ne na ainihin crude oil, ɗanyen mai, idan aka tace shi dattin sai koma toka. To duk wani arzikin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa ɗin shine arraihan. Akwai malaman da suka fassara shi a haka. Duk Allah na lissafa mana wannan saboda me? Saboda mu san ni'imomin da ya mana, dan haka mu bauta mishi.
Ina fata an gane, ba kawai ana baka labari ba ne don ka san lissafin abin da Allah ya halitta. A wanda ya halicci waɗannan abubuwan, lalle ya kamata a gode mishi, tun duk ya halitte shi ne don amfanin mu, ba shi don zai amfana da abun ba. Shi yasa sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku, tukazzibani, kuke karyatawa, kai mutum da aljan? Ar-Rahman, Allah na magana ne da mutane da aljanu, shi yasa zai ta kawo alifu tasniya, tukazzibani, tukazzibani, iya nufin jinsin halitta guda biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku, tukazzibani, kuke karyatawa, kai mutum da aljan? Sai Allah ya ce ni.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ce khalaqal insan, ya halicci ɗan adam, min salsalin, daga ainihin busasshen laka, kalfakhar, wanda yake kaman kasko in aka buga shi. Mun yi magana kwanaki dangane da halittar ɗan adam, matakai-matakai da Allah bi wajen halittar Annabi Adam. Tun da asalin ɗan adam duka daga Annabi Adam ne, shi kuma halicce shi ne daga laka wanda yake matakai kala-kala har wajen kala huɗu. Shi yasa Allah sai ya halicci ɗan adam daga ƙasa. Shi yasa Allah ce wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Allah ya tsiro da ku daga cikin ƙasa tsiro. Sai ce summa yu'idukum fiha, sannan za ku mutu kuma a maida ku cikin ƙasa ɗin. Ina fata an gane. Sannan kuma wa yukhrijukum ikhrajan, sannan kuma ya sake fitar da ku daga cikin ƙasa a lokacin tashin kiyama. To khalaqal insan, Allah ya halicci mutum, jinsin ɗan adam, min salsalin, daga ainihin laka wanda yake busasshe, kalfakhar, wanda yake kamar kasko a lokacin da ya bushe. To bincike na ilimi na zamani ya tabbatar da cewa halittar ɗan adam, sinadaran jikin ɗan adam, kaso mafi tsoka gaba ɗaya ya fi alaƙa da ƙasa. Ina fata an gane. Sai aka ce da su, to ai Qur'ani dama ya ce daga ƙasa aka halicci mutum, sai da asalin baban nasu ko kakansu shine Annabi Adam, shi kuma halittar shi gaba ɗaya daga ƙasa aka yi ta. Shi sa halittar ɗan adam, shi sa Allah ma ce idan ɗan adam ya mutu a mai da ciki, saboda dama daga ciki ya fito. Shi yasa malamai suka ce babu addinin da yake yawa ɗan adam gata kamar musulunci. Idan kuka kalli wasu addinai, in mutum ya mutu ƙona shi suke yi, musamman a India. Wa ana ganin fa amma gata fa a hura wuta a zo a saka a ciki. To wani irin masifa ne, tun daga duniya an saka a jahannama kenan fa, ko ba haka ba? To kaga wannan babu hankali a ciki. Amma musulunci sai ya ce a tona mutum a binne shi. Kisa duk addini da ke addini na hankali, dan adam binne shi ake. Allah ce khalaqal janna, Ubangiji ya halicci aljanu, min marijin min narin, daga harshen wuta. Marij shine lahab. Idan wuta tana ci, wannan ƙarshen nata da yake haka shine ainihin ake cewa harshen wuta ko? To daga wannan harshen Allah ya ɗauka ya halicci aljanu da shi. Ke sa aljanu halittansu haka suke kamar lafe-lafe, ba halitta irin na ɗan adam wanda yake tsayayye ba. Ina fata an gane. Shi yasa suke yawo akan iska. Ke sa ma Bahaushe yake ce musu iska, saboda kamar iska suke, yanda wuta. Labari a cikin hadisi ya ce an halicci mala'iku daga haske, an halicci aljanu daga harshen wuta, an halicci Annabi Adam kuma daga abin da Ƙur'ani ya baku labari, wanda shine ainihin laka ko taɓo. Allah sai ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, kai mutum da aljan? Sai Allah ya ce ne.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما
Ce rabbul mashriqaini, ubangijin nan da ake ta baku labari shine ubangijin mahudar rana guda biyu, wa rabbul maghribain, kuma shine ubangijin mafaɗar rana guda biyu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, kai mutum da aljan? Allah ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. A wani gu kuma ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa. To a nan sai malamai suke maganganu kama haka. Na farko, a cikin Suratul Muzammil Allah ce rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudar rana da mafaɗar rana, la ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. A nan sai ce rabbul mashriqaini, ubangijin mahudar rana guda biyu. Sannan sai ce wa rabbul maghribaini, ubangijin mafaɗar rana guda biyu. A can cikin sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, Suratul Ma'arij, sai ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Ina rantsuwa da ubangijin mafudar rana, inda rana take hudowa, almasharik masu yawa, wal magharib, da mafaɗar rana masu yawa. An faɗi ɗaya, an faɗi biyu, an faɗi da yawa. Ta su malamai suka ce za a haɗa waɗannan ayoyin kamar sun zo suna cin karo da juna. Sai aka ce idan ka kalli rana ba ta tsayawa a wuri ɗaya a tsawon shekara, haka ne ko ba haka ba? Akwai lokacin da za ga rana tana ta gefen kudu, akwai lokacin da take ta gefen arewa, akwai lokacin da take tsakiya. Ina cin haka ne ko? To wannan yawon da rana take a cikin shekara, waɗannan kwanaki 365, in muka ɗauki kalandan ainihin shamsiya, domin galibi mutane suna ɗaukar, na yi magana a lokacin tafsirin Suratul Kahfi, tafsirin dare, kwanakin shekara guda biyu muke da su. Akwai mai 354, su ne waɗannan daga Almuharram zuwa Zulhijja, watannin da musulunci ke amfani da su. Ramadan shine wata na tara. To waɗannan watannin ana ce musu kamariya, ana lissafi ne da tafiyan wata, an gane ko? To shekaran kuma da take da kwanaki 365 ba wa shekara ba ce ta kafirai, mutane ba san wannan abun ba. Dama tana nan a tarihin musulunci an santa, ko tarihin duniya ma. Ita kuma ana lissafi ne da tafiyar rana, shine kawai bambanci. Ba wai a wasu kafirai ne suka kirkiro suka mai da shekara kwana 365 ba. Haka Allah halicci duniyan dama tun farkon halittar duniya. Rana shekaranta kwana 300 ne da 65, shi kuma wata shekaran shi kwana 300 ne da 54, saboda watanni 6 suna kwana 30, watanni 6 suna kwana 30 ba ɗaya. Ina fata an gane. Babu shekara mai kwana 360 kamar yadda wasu suke tsammani. Ba a samu a shekara guda wata ya kwana 30 gaba ɗaya. Ita kuma rana kwanakinta ya sha bamban da na wata, don tafiyansu ba ɗaya ba ne ba, shi yasa kwanakin rana ya fi yawa. To a cikin waɗannan kwanaki 365 na tafiyan da rana take, ba ta tsayawa wuri ɗaya. Duk wanda yake kula da yanayin duniya ma ya sani, ko lokacin da za ga rana tana haskawa ta ɓangaren kaza, ta ɓangare kaza. To a nan in aka ce rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudar rana, ana nufin gabar ɗin gaba ɗayanta kawai. Wal maghribi, mafaɗar rana, ana nufin yamma gaba ɗaya. In aka ce kuma rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, kama a nan guda biyu, ana nufin kaman kusurwa, kusurwan ɓangaren hagu da ɓangaren dama, ko ɓangaren kudu da ɓangaren arewa. Dama ta nan take caccanjawa. In kuma aka ce rabbul mashariqi wal magharibi inna laqadirun, ana nufin yawon da take daga kudu kafin ta koma arewa, sannan kuma daga arewa ta ƙara koma kudu. Duk bayan watanni rana tana canzawa. To a taƙaice dai Ubangiji shi ke sarrafa wannan, shi ke tsara wannan, shine ubangijin ranan, kuma shine ubangijin wannan caccanja wurin zama da rana take. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce in ka kalli abun kuma shine duk yadda ɗan adam ya kai ga ci gaba ba zai iya canja wannan abun ba. Babu wani ilimi na zamani, wani technology ko su scientist da za su ce a yanzu suna so su mai da tsarin rana lokaci kaza, ba zai yiwu ba. Yanzu misali, an yi hasashen cewar za a samu rashin lafiyan rana, solar eclipse, kusuf, ranar Talata. Kuna da labari ko?
Wata zai rashi, a rana za ta yi rashin lafiya ranar Talata. Shi yasa suka ce ba yanda za a yi ma a ga wata ranar Litinin, sorry, ran Litinin, ran da muka yi azumi 29, Monday kenan ko? To a ranar suka ce ba yanda za a ga wata. Suka ce dan a ranar watan ma har a ranar ma za ta yi rashin lafiya. To rashin lafiyan kuma wata ne zai shiga cikin duniyan rana sai ya zamo ya rufe ta. To gaba ɗaya sun jeru haka, to watan ba za a iya ganin shi ba. Dama abin da ke sa a ga wata shine zamto ya saba wa rana, ko da da wannan ɗan rawun ɗin wata da kuke gani a ya fita ne daga duniyar rana, ɗan fitan da ya kaɗan da rana ta haska sai gan shi ya yi shati. Wato ilimi ne, idan ana nuna maka abun za ka yi mamaki, ka san Allah abun tsoro ne. To za a samu kusuf na rana a ranar Monday, amma ƙasashen gabar ɗin duniya tun daga su India, Pakistan, har ka zo Saudi Arabia, har mu nan ba za mu ga wannan abun ba. Ina fata an gane. Amma waɗanda suke yammacin duniya kamar su Canada, su Mexico, su America, su za su gani, saboda a lokacin can rana ba ta faɗi ba. A lokacin da za a samu conjunction tsakanin wata da rana, to mu nan a wurin mu ranan kamar ta faɗi, bi ma'ana ta ɓuya. A can kuma su ranan ba ta ɓuya ba. Ina fata kun fahimci abun. Dan yanzu a duniya a wani gun kamar cikin dare suke, a wani gun kuma dare yayi. Yanzu alal misali idan ka ɗauki kaman irin Hawaii, yanzu muna ƙarfe kama a ce 10:30. A cikin 10:30 in ka cire 11 saura nawa? Kaga ƙarfe 1n dare kenan. Sorry, ƙarfe 1n dare exactly. Sa za ka yi baya ƙarfe 11n dare nake so na ci. To yanzu su can suna wajen ƙarfe tsakiyar dare ne, sannan su kuma irin su China, su India, rana ta kusa faɗuwa. To haka ranar take yawo. A lokacin da ta faɗi a nan, a can kuma suna ganin ta. Ko a nan a Najeriya ana ba mu misali a wurin wani karatu, a lokacin da rana ta faɗi a Gombe, a Lagos kuma ranar ba ta faɗi ba. Lokacin da muke sallan magariba a nan, mun sha ruwa har ana magariba, har a fito, har ku fara cin abinci, Lagos ba a kira sallan magariba ba, dan ga ranar nan suna ganin ta. Kun gane wannan abin da kyau? To rana ba wai faɗuwa take duk duniya ba a ganin ta ba, in ta ɓuya a nan, can suna ganin ta, haka take ta tafiya, saboda zaga duniyan take. Ala ayyi halin dai, ko kuma duniyan ke zaga rana. To Allah ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, marajal bahraini yaltaqiyan, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Marajal bahraini, Allah ya gudanar da ko ya tafiyar da koguna guda biyu ko tekuna guda biyu, yaltaqiyani, suna haɗuwa da juna, amma bainahuma barzakhun, a tsakaninsu akwai wani shamaki, la yabghiyan, ba sa ainihin ƙetare juna. Ma'anar wannan maganan shine akwai ruwa da suke a nan a duniya suna tafiya haka a jere, amma ɗaya baya shiga cikin ɗaya. Ban san ko kun taɓa jin wannan labarin ba. Kuma abu ne da zaka je ka ga ga ruwan fa suna tafiya, kuma kowanne taste ɗin shi ma daban da wannan. An gane ko? Idan ka ibi wannan ka sa a baki, sai ka ji kaman gishiri, kaman da ruwan teku yake. Ka san ruwan teku gishiri yake da shi. Ɗaya kuma in ka iba ka ji ruwa ne mai daɗi. To haka suke tafiya tare, amma ɗaya ba zai shiga cikin ɗaya ba. Inda za ka ebo wannan ka zuba a nan, zai dawo. Wato wannan yana nuna maka tsantsar ikon Allah. Ruwa ne fa babu gini a tsakaninsu, babu komai, suna tafiya tare, amma ba yanda za a yi kuma su haɗu. Za ma ka iya ganewa wannan ruwan daban ne da wannan, kuma a tare suke tafiya. To shine Allah ce marajal baharaini, Allah ya turo albaharain, koguna guda biyu ko tekuna guda biyu, yaltaqiyani, gashi fa suna haɗuwa, amma kuma bainahuma barzakhun, a tsakaninsu akwai wani shamaki, la yabghiyan, wanda ba sa ƙetare juna. Wannan akwai ikon Allah cikin wannan abu. Hatta in ka kalli ruwan teku yanda yake hauka, in ka je ka tsaya a bakin teku za ka ce Allah abun tsoro ne. Ba abun da ya riƙe teku in ba ikon Allah ba. Kuma girman wannan tekun ya fi girman inda muke rayuwa. Ina fata an gane. Ƙasa inda yake babu ruwa, in ka kwatanta shi da inda ruwa yake a duniya, bai fi 30 cikin 100 ba. Kashi 70 gaba ɗaya ruwa ne a duniya.
To yanda teku yake ya taso da ƙarfi ya koma, haka yake kowane lokaci. Sai ka ga ya taho a guje, sai ga kuma ya sake ya koma. Tun da Allah halicci teku haka yake. To kaga in ba Allah ba, wa zai iya riƙe wannan abun? Dan idan teku ya balle, ba abin da zai iya tare shi. To Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, kai mutum da aljan? Sai Allah ya ce ne yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Su waɗannan tekuna guda biyu, yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, da lu'lu'u da murjani suna fitowa ne daga cikin waɗannan tekuna guda biyu. Kuma dama su a cikin ruwa ake samo su. Ina fata an gane. Duk yana cikin ni'iman da Allah ya mana yake ta lissafa mana. Na san murjani da kun san shi, amma lu'lu'u ne galibi mutane ba san shi ba. An gane ko? Ka taɓa ganin lu'lu'u, Malam Ismail? Kamar manyan jiragen ruwa, kamar waɗanda ake yawo da masu tourism, wani lokaci suna bi da ku ta inda za ku ga wannan abun. In kuna yawo a kan ruwa, za ka gan shi a can ƙasan teku. Wani abu ne mai bala'in kyau. To ana shiga ƙasan tekun a ebo shi, yana da bala'in tsada kuma. To wannan allu'ulu'u wal murjani din, Allah ya ce dukka ya zuba su a cikin teku don amfanin ɗan adam. Ina fata babu wanda ya zuba shi, ba wani wanda zai ce ai mu muka zuba lu'ulu'u a cikin ruwa ko mu muka zuba murjani a cikin teku da ake ebowa. Allah ne zuba su don amfanin ɗan adam. Allah ya ce wannan ni'ima ce da ya mana. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya kai mutum da aljan? Idan kuka dubi arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa da wanda ke cikin ruwa, yana da abun mamaki. Inda fa ce ɗan adam shi ke sarrafa wannan abun, da ba za a same shi ba. Yanzu ka ɗauki man fetur, saboda mamaki irin na Allah, sai ya zuba man fetur kusan galibin shi a ƙasashen musulmai, da Saudi Arabia da Iraki da Bahrain da Kuwait da Dubai da Qatar da waye. Kusan duk arzikin man duniya galibi yana wurin. Kuma sai Allah zaɓi Saudi Arabia ita ce jagora na ƙasan na musulmai, saboda a nan Makka da Madina take, nan ne alƙibla. To ta fi kowa yawan mai a duniya. Ina fata an gane. To ko saboda ma man da Allah ya ba su, sai an nemi an yi harka da su. To inda a ce ƙasa ce ta talauci, aikin hajjin nan mala sai wani ikon Allah, saboda sai sun nemi taimako. To a garin neman taimakon za a samu su sharuɗa. Ina fata an gane. In ka kalli ƙasashen da suke ba da taimako na Turawa, za su ba ku taimakon, amma kuma akwai sharuɗa. Ko da a ƙarƙashin ƙasa ne, sai an sa muku wani sharri misali. To sai Allah ya ba su arzikin da ba sa neman taimakon kowa. Duk wanda ya je aikin hajji ko umra, sai ya jinjina musu. Za ka ce kai, mutanen nan suna ƙoƙari. Allah ƙara mana albarka gaba ɗaya. Sai Allah ya ce mi?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Walahul jawaril munsha'at, walahu na Allah ne shi kadai, aljawaril munsha'atu, manya-manyan jiragen ruwa waɗanda aka kakkafa su fil bahri akan teku. Na ba ku misali kwanaki yadda jirgin ruwa manya-manya suke, kaman kago. Kaga tirela guda ɗaya idan ta shigo layi sai ta cika muku layi. Haka ne ko ba haka ba? Tirela ƙwaya ɗaya ce ka wannan sun ci tare mana hanya a unguwa. To za ka samu jirgin ruwa guda ɗaya da zai ɗauko shinkafan da tirela 1000 ne za su yi ba. Ban gane ko kun gane ba. Jirgin ruwa guda ɗaya zai ɗauko shinkafa wanda tirela 1000 ne za su dinga jigila kafin a gama kwashewa. Kun ga girman masallacin nan yadda yake? To kaman wani ɓangare na wani store a cikin jirgin ruwa. Duk waɗannan manyan store da kuke gani, kaga tirela ta shiga cikin store ta zaga ta fito, an mata lodi, to haka za ta shiga cikin jirgin ruwa ta fito. Ka gwada tambayan waɗanda ka san su a Lagos misali, suna aiki a bakin ruwa, za su gaya maka wannan abu. Ba wani abu ne da sai an je wata duniya ba. Duk wanda yake bakin a ya sunan shi port, ina fata an gane, inda jiragen ruwa manya suke karawa a sauke kaya, In an gaya maka girma wani jirgi, wallahi sai ka ɗauka ƙarya ne. In ka tsaya a gaban shi sai ka zama kaman kiyashi. Yadda ka san kiyashi a gabanka, haka za ka ga ka koma gaban jirgin ruwa. To Allah ce walahul jawaril munsha'atu, manya-manyan jiragen ruwa waɗanda aka kafa su a cikin teku, kal a'lam, kamar manya-manyan duwatsu. Yadda za ka hango babban dutse kamar dutsen Liji, to haka Allah siffanta jiragen ruwa akan teku saboda girman da suke da shi. Dan a abin da Bature ya tsara ko ya kera, bai yi abin da ya kai jirgin ruwa girma ba. Ina fata an gane. Yanzu ko jirgin sama in ka kalle shi ɗan ƙarami, in ka shiga cikin shi ya kake ganin shi? Musamman ka shiga babban jirgi, zai ibi kama alhazai 700 misali, irin 747. Sannan kuma kalli kayansu da za a ebo in sun dawo daga aikin hajji, a dinga fito da jikukkuna a loda a tirela, amma an zuba su a ciki ya tashi sama da su, ba za a ga wani alamun wai ya ji nauyi ba. Ina fata an gane. Kaga kai tafiya a cikin jirgin sama mai nisa, ka zaga ka yawo, kuma duk kuna sama kuna tafiya. In ba Allah ba, wai zai riƙe wannan abu? To haka su ma jiragen ruwa, duk wannan tirelolin da za a jibga kuma yana kan ruwan ba zai nutse ba. Akwai lokacin da muka shiga wani wuri a port a Lagos, waɗannan tirelolin Dangote da kuke gani an yi odansu an kawo, wallahi iya kallon ka gaba ɗaya su ne. Yadda ka san ka je kasuwan Tudun Hatsi ka ga buhuna ga sunan iyakar har tireloli suke. Wa duka wannan daga cikin jirgin ruwa aka fice da su, sababbi dal a leda, ba su ma fara aiki ba. To shine Allah ke cewa kal a'lam, suna kan ruwa yadda ka san duwatsu. Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wacce ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, kai mutum da aljan? Sai Allah ya ce ni
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ce kullu fa bi ayyi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ce kullu man alaiha, duk wanda ke kan wannan ƙasan. Kun ga ya ce wal arda wada'aha lil anam, an sake dawowa kuma maganan ƙasa. Kullu man alaiha, duk wanda ke kan doron ƙasan nan, doron duniya, fanin, mai karewa ne, wataran babu shi. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, a kowane lokaci, yanzu a yanzu nan da muke magana, nan da shekara 100 duk wanda ke masallacin nan babu shi. Duk wanda ke masallacin nan, ina fata an gane, ga kowa ya koma ga Allah. Duk bayan shekara 100 kama ana sake mutanen duniya ne, duk bayan shekara 100. Yanzu ka ɗauki 1960, akwai waɗanda suka je su Ingila a 1958, mutum 56 su suka yi signing agreement tsakaninmu da Birtaniya na za a ba mu 'yanci. Ina fata an gane, mutum 56 ne. Kamar su ne suka ji aka yarjejeniyan Birtaniya ta yadda bayan shekara 2 za a yaye Najeriya a bata 'yanci. To yanzu a cikin mutum 56 nan babu ko ɗaya da yake rayu, duk sun koma ga Allah. Ina fata an gane. Kai, kar ma ka tafi da nisa, ka ɗauki mulkin Shagari. A da yawa nan sun san mulkin Shagari, duk ga iyayenmu da ke cikin wurin nan. Waɗanda suke gwamnoni a lokacin Shagari bai fi ɗaya ko biyu ba ne suka rage, duk sun mutu. Ina fata an gane, kowa ya koma ga Allah. A arewa ban san ko akwai wanda ya rage ba. Muhammad Gwani ko yana raye ban sani ba, wanda ya gwamnan Borno ya rasu ko? Yana jin arewa kusan sun kare kenan, babu. Dama shine wanda ya ɗanyi tsawon rai, shi da Abubakar Rimi. Balarabe Musa, jazakallahu khairan, shine last mutum da ya rage, Balarabe Musa, gwamnan Kaduna, tsohuwar jihar Kaduna, kaga shi ma ya rasu. To yana ga a kudu ne kawai ake da John Nwobodo, kamar ina jin shi yana nan bai mutu ba. To kaga waɗanda suka yi wa Shagari gwamnoni, da Shagarin da mataimakin shi da ministocin shi da gwamnonin shi da wane ne, gaba ɗaya an ƙare. Ban gane ko kun gane maganan ba. To haka wata ran za a ce Duk wanda aka yi mulkin jagaba da su, an ja gaba da su, suna kabari. Ina fata an gane. Gaba ɗaya sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, sun yabi romon demokaradiyya. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan doron duniyar nan sai ya koma ga Allah. Wa yabqa wajhu rabbika, abinda zai saura, abinda zai wanzu shine zatin Ubangijinka, zul jalali, ma'abocin girma, wal ikram, da karamci. Allah sai wa kansa kirari, ya ce duk wanda ke bayan ƙasa sai ya mutu, mutum ne, aljan ne, dabba ne, kowa menene shi, ba abin da zai rage sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ma'abocin girma, ma'abocin karamci, wanda ya cancanci a girmama shi kamar yadda shi ma yake girmama mu, mu ainihin karamta shi yadda ke karamta mu, yadda ke mana karamci, mu ma mu masa karamci ta hanyar bauta masa ba tare da mun masa shirka ba. To idan aka ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan ƙasa sai ya mutu, to wannan ke nuna maka mutuwa baka guduwa mata. Duk wanda ce zai gudu mutuwa to ya bata kan shi lokaci. Ina fata an gane. Ke sa Allah ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ai mutuwan da kuke guduwa mata za ku haɗu da ita, za ta haɗu da ku. Kamar misali, kai ne aka ce da kai ai akwai wani zai kama ka, yana neman ka, sai ka ce to bari na bar gari na gudu, sai kai hanyar Tumfure, hanyar Bauchi, ashe shi kuma yana can bakin Welcome to Gombe yana jiran ka. To kama haka mutuwa take, a lokacin da kake gudun ka rage mata aiki ne ma, tana nan tana tsaye tana jira, sai dai ka kawo kanka kawai. Shi yasa sai suka ce ka kalli duk abin da ya fi gudu ya fi saurin kashe mutum. Ina fata an gane. Kaga mota ta fi mashin gudu, shi yasa aka yi accident ɗin mota an fi mutuwa akan na mashin. Haka jirgin sama ya fi mota gudu, idan ya hatsari ya fi saurin kashe mutane. To haka lokacin da kake guduwa mutuwa, a lokacin kana kai kanka inda mutuwa take ne. Shi yasa na ba da wani hadisi a wurin tafsirin mu na dare cewa Annabi Suleiman, Allah ƙara mishi salama da aminci, alayhi salatu wassalam, Allah ya bashi mulki, ya mulki mutane da aljanu da dabbobi da kowa, ba wanda Annabi Suleiman baya magana da shi, hatta ƙwari da suke yawo a ƙasa da tururuwa da cinnaka duk yana magana da su. Cinnaka ta ciji mutum misali ya ji zafi, ya mata nasiha, ke cinnaka ki ji tsoron Allah, ki daina cizon mutane, kuma ta daina. Allah ne ba shi wannan dama. Wata ran yana zaune a fadan shi, sai mala'ika ya kawo masa ziyara, mala'ikan mutuwa, malakul mauti, wanda ake ce masa. Ya zaune a siffan mutum, ba wanda ya san mala'ikan mutuwa ne sai shi Annabi Suleiman. Su sun ɗauka wani bako ne kawai. Ya zanto yana ta kallon wani mutum. Duk inda aka ana zaune a wuri, wani bako ya zo kuma ya kura ma ido yana ta kallon ka, zaka ce bakon nan anya lafiya ko dai maye ne kan, ko ba haka ba? Yana ta kallon mutumin nan. Da suka gama hira da Annabi Suleiman ya tashi ya tafi. Sai mutumin ke tambaya Annabi Suleiman, ya ce wannan bakon naka da ya zo na ga yana ta kallo na, ko lafiya? Tun da ya zo ni kaɗai yake kallo a cikin wannan fadan naka. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce me? Ya ce mala'ikan mutuwa. Ya ce to gaskiya garin nan zan bari, ya kamata na bar garin nan kar ma ya ƙara dawowa ya gani, tun da na ga yana ta kallo na to akwai matsala. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ce to ina za ka gudu? Ya ce shi zai gudu ƙarshen duniya ta gabar. To a lokacin ƙasan Indiya tana cikin ƙarshen duniya ta gabar. Sai ce shi Indiya ma zai gudu. Annabi Suleiman kuma yana Falasɗin, nan inda ake faɗa da Isra'ila da Falasɗina waɗanda a nan ya rayu. Yana cikin wanda ya gina masallacin Kudus, ya sabunta ginin shi. To shine sai ya ce to zan sa iska ta ɗauke ka ta kai ka Indiya, saboda Allah ya yassare mishi ainihin iska ta jiribi rukha'an haisu asab, duk inda yake so. Wal Suleiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakana fiha wa kunna bi kulli shay'in alim. Yanda ka san jirgin sama zai ɗauke ka ya kai ka wuri, haka shi kuma iska take ɗaukan shi.
Aka sa iska ta ɗauki wannan mutumin ta kai shi Indiya. Iska ta dawo ta ce na kai shi Indiya. Bayan wasu 'yan awanni ko mintuna sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Ya dawo fada, ya zo ya gaida Annabi Suleiman, ya ce ina wannan mutumin da yake zaune a can wurin da nake ta kallon shi ɗin nan? Ya ce ai baya na ai, tun da ka tafi na ce masa mala'ikan mutuwa ne hankalin shi ya tashi. Ya ce da shi guduwa ma zai ya bar garin nan. Yana ina, ina aka kai shi? Ya ce an kai shi Indiya. Sai ce Allahu Akbar, in ji mala'ikan mutuwa. Ya ce Allah ne ya turo ni in ɗauki ran shi, kuma Allah ya ce min zan same shi a Indiya. To akan hanya ta ta zuwa Indiya sai na ratse da kai mu gaisa kafin mintuna su cika, kuma sai na zo na gan shi a nan a zaune a ƙasan Falastinu. Ni kuma Allah ce ka je Indiya ka ɗauko ran shi. To da na zo kuma na gan shi a nan, ina ta kallon shi, ina ta kallon shi. To da na je Indiya kuma sai na same shi a can. To sai na yi tsamman ko dai wani ne mai kama da shi, na ƙara dawowa in duba. Ban gane ko kun gane ba. Kaga Allah baya ƙarya kenan. Ya ce je ka Indiya ka ɗauko min shi. A ya zo ya gan shi kuma a wata ƙasa, yana ta mamaki. Bawan Allah aka ce mala'ika ne ya ce to zan gudu Indiya, ashe zai kai kanshi ne. Ina fata an gane. To ita mutuwa baka guduwa mata. Wani ya ce wai maganin mutuwa fa ƙwaya ɗaya ne, ka bauta wa Allah. Shi kenan. Ba inda a ce akwai maganin mutuwa da ɓarayin gwamnati da duk sun sha, sai ta zaluntar mu. Ina fata an gane. Amma Allah ya ce ba wanda ba zai mutu ba, ba wanda ba zai tsufa ba, ba wanda zai saura a ban ƙasa in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda lokaci, yau kuma Juma'a ne, ga ƙarfe 11 saura minti 1, nan ya kamata mu tsaya. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Na so a ce mun gama Suratul Rahman gaba ɗaya. Komanda na ba za ta ƙara su gobe ba, sai dai za mu yi karatun a ja a fassara. An gane ko? Inda mun kai jibi ne da za mu ƙarisa, amma kuma an ce gobe za a rufe. Haka ne ko? Ga komanda, ga su maman Sadiya. Na? To ina ganin don mu ƙarasa suran ko mu kai Lahadi. To Allah kai mu da rai da lafiya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Naga amma dai kaman arama bai ji daɗi ba fa. Wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma ataita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. اللهم قض حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.